To madalla, in zo lokaci da za a iya zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi zai fara wata ziyarar aiki a wasu ƙasashen Afirka guda uku da suka hada da Kenya, Uganda da kuma Zimbabwe. Zanga-zanga ta ɓarke a Isra'ila bayan da majalisa ta amince da ƙudurin yi wa sha'anin shari'a kwaskwarima. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Human Rights Watch ta buƙaci kotun ICC da ta binciki laifukan yaƙi a Sudan. To yanzu ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi zai fara wata ziyarar aiki a wasu ƙasashen Afirka guda uku da suka hada da Kenya da Uganda da Zimbabwe, a wani mataki na diplomasiya na Iran na neman sabbin abokan ƙawance a fagen ƙasa da ƙasa. Wannan da ita ce ziyara ta farko tsawon shekaru 11 ta wani shugaban jamhuriyar musulunci ta Iran a nahiyar Afirka. Yayin ziyarar, shugaban ƙasar ta Iran zai gana da takwarorinsa na Kenya William Ruto da na Uganda Yoweri Museveni da kuma na Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Kakakin diplomasiyar Iran Nasir Kan'ani ya gabatar da wannan rangadin a matsayin sabon babi tare da ƙasashen Afirka, wanda a cewarsa suna fatan bunƙasa dangantakar su da Iran, musamman kan tsare-tsaren tattalin arziki, siyasa da kuma kasuwanci. Tun da farkon wannan shekara Iran ta shiga wani tsari na daidaita dangantaka da ƙasashen Larabawa, musamman Saudiya, bayan shafe shekaru 7 ana takun saƙa. Dama dai shugaba Ibrahim Ra'isi na Iran ya gana da ministan harkokin wajen ƙasar Algeria Ahmed Attaf a makon nan, inda ya gabatar da aniyar Tehran na bunƙasa alaƙa da Algiers. Haka zalika, bayan ya je Indonesia, shugaba Ra'isi ya ziyarci ƙasashe ƙawayen Iran guda uku a Latin Amurka da suka hada da Venezuela, Nicaragua da kuma Cuba a watan Yuni. Wata kotu a ƙasar Libya ta yanke hukunci mai tsanani kan wasu mutane 37 da ake zargi da safarar mutane da yi sanadin mutuwar bakin haure da ke neman tsallakawa tekun Bahar Rum ba bisa ka'ida ba don isa Turai. Ofishin mai gabatar da kara, wanda bai fayyace sunayen waɗanda ake tuhumar ba ko kuma ƙasar su, ya nuna cewa an samu mutanen 37 da laifi, biyar an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai da waɗansu kuma shekaru 9 zuwa 15 a gidan yari, sauran kuma ɗaurin shekara 1 a gidan yari. Libya dai wata hanya ce ta dubun dubatar bakin haure da ke neman isa nahiyar Turai, akasari daga ƙasashen da ke kudu da hamadar Sahara, sakamakon ruɗanin da ya biyo bayan boran 2011 wanda ya sanadin awon gaba da mulkin tsohon shugaban ƙasar marigayi Muammar Gaddafi. Ƙasar da ke arewacin Afirka ta zama cibiyar safarar mutane a nahiyar. A watan Oktoban shekarar 2021, Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun kakaba takunkumi kan wani ɗan ƙasar Libya, Osama Alkuni Ibrahim, da ake zargi da mummunan cin zarafi ga bakin haure da ke kudu da hamadar Sahara a wata cibiyar tsare mutane a ƙasar ta Libya. To ana shan waɗannan labaran ne daga nan Rediyo Hausa biyu wacce daga birnin Tehran. A Isra'ila, dubun dubatar masu zanga-zanga ne suka fantsama kan tituna jim kaɗan bayan da majalisar dokokin ƙasar ta amince da matakin wucin gadi da ƙudurin yi wa sha'anin shari'ar ƙasar garan bawul. Bayanai sun ce an yi ta arangamar jami'an tsaro yayin da wasu masu zanga-zanga suka toshe hanyoyi da manyan titunan biranen Tel Aviv, Haifa da kuma Jerusalem. An jima a Isra'ila da ake ta zanga-zanga mako-mako kan shirin na gwamnatin Benjamin Netanyahu. To sai dai amincewa da majalisar ta yi da matakin na wucin gadi a cikin daren jiya ya janyo fushin jama'a da dama. Matakin dai zai bayar da damar ƙwace ƙarfin ikon ɓangaren shari'a tare da damƙa shi ga gwamnatin ta Isra'ila. Bangaren adawar ƙasar, wanda ya jima yana sukar wannan kuduri, ya kira matakin majalisar da wani yunkuri na mayar da mulkin ƙasar na kama karya. Sai dai firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce matakin zai ƙarfafa demokradiyyar ne. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Human Rights Watch ta buƙaci kotun hukunta mai laifuka ta duniya cewa da ICC da ta yi bincike kan aikata laifukan yaƙi a yankin Darfur, inda ake ci gaba da goza faɗa duk da kiraye-kirayen da ake na lalubo bakin zarar rikicin da ƙasar ta faɗa yau da watanni 3. Rahotanni da ƙasar sun ce har yanzu ana ci gaba da gwabza faɗa da manyan bindigogi a Khartoum.
Da alama dai kiran da ƙungiyar ƙasashen yankin ta IGAD ta yi na a tsagaita buɗe wuta ba tare da wani sharaɗi ba bai yi wani tasiri ba. Yayin ganawar ta Addis Ababa tare da wakilan dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF, wanda ɓangaren sojojin ƙasar ba su halarta ba, ƙungiyar ta IGAD ta nemi da a tsagaita buɗe wuta ba tare da wani sharaɗi ba. Ƙungiyar ta IGAD dai ta buƙaci da a duba yiwuwar aikewa da tawagar sojojin gabashin Afirka domin kare rayukan fararen hula da kuma ba da damar shigar da kayan agaji. Sai dai masana na ganin yunkurin zai fuskanci ƙalubale da dama a wannan ƙasar ta Sudan da ta faɗa cikin rikici. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.